Misbah, episode 92, episode na 92. Jinta kawai yake, amma san baya gane me take nufi, tunda ya gano zancen akan Nurain ne. Ransa ɓace ya ce, "Aisha, ban san wani irin kunnen ƙashi ke gare ki ba. Sau nawa zan faɗa miki ki dinga yin abin da mama take so, ba wanda kike so ba? Wai me Nurain ɗin ne yake da shi da mu sauran maza ba mu da shi? Eh, ni dai ba ni da wata shawara da zan iya baki illa na ce ki yi wa Abba magana, su fara yin magana da Abba, amma ni ba ni da shawara akan wannan abin da kika zo da shi." Yaya Muhammad, ka taimaka ka yi wa Abba bayani da kanka, ni ba zan iya ba. Aisha, zan iya miki komai amma ban da wannan, domin na san ƙarshen abin ni da ke za mu shiga ɓacin rai duba da halin mama da na sani. Shawarar da zan baki, ki ba shi haƙuri ya ƙara miki lokaci kafin nan sai ya gabatar da kansa. Amma ina ganin idan har kika yi saurin amince masa da wuri haka, mama za ta ji zafin abin da kika yi mata. Wannan shawara na baki, amma fa idan kin ga ta yi miki. Dubansa ta yi, ta ga alamun damuwa sosai a tare da shi, ta rasa gane wannan damuwar tasa ta meye. Nan ta ce, "Yaya Muhammad, na ji, na yarda da abin da ka faɗa mun, na tabbata ba za ka bani shawara da zan cutu ba. Zan yi ƙoƙarin dakatar da Nurain kamar yadda ka faɗa har zuwa lokacin da mama za ta yadda, amma ka sani na yi nisa cikin son Nurain, ba na jin zan iya rabuwa da shi. Ka taya ni fahimtar da mama idan lokacin hakan ya yi, na san kai kaɗai ne za ka faɗa mata ta yadda." Karki damu, zan yi iya bakin ƙoƙarina, ki kwantar da hankalinki, ki tashi ka shiga ciki, ni zan wuce sai na dawo. A tare suka miƙe su biyun, sai dai kana kallon Muhammad za ka san yana cikin damuwa. Aisha ta kalle shi ta ce, "Yaya Muhammad, wannan damuwar da nake gani a fuskarka ni kaina tana sa ni damuwa. Na rasa me yasa kwana biyu bana ganin ka cikin walwala kamar da. Ko akwai wani abu da yake damun ka ka ƙi faɗa mun? Ni kuma kaga babu wanda nake faɗa wa damuwa ta sai kai. Please yaya Muhammad, idan kana da damuwa ka faɗa mun na ji. Kallonta ya yi, ya yi saurin ƙirƙiro murmushi ya ce, "Ko kaɗan, damuwarki ce take sa ni tawa damuwar. Amma zan yi yadda zan yi na ga daga ni har ki mun kori wannan damuwar akan fuskokinmu." Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Allah ya sa yaya Muhammad ɗina, shi yasa nake daɗa son ka, yadda kake so na kake nuna damuwarka a kaina. To wa nake da ita bayan ke? Idan ban so ki ba, ban kula da damuwarki ba, da tawa zan kula? Ni ma fa ina son ki fiye da yadda kike so na." Ta yi murmushi ta ce, "Ni ma na sani, Allah ni ma ya bani damar da zan yi maka abin da kake so, na faranta maka kamar yadda kake son faranta mu." Ya ji daɗin kalamanta, cikin sauri ya amsa da amin Aisha ta. To, Muhammad ya yi zurfi cikin tunaninsa, san bai san abu ya shigo ba sai da ya taɓa shi, da sauri ya juyo ya dube shi suka haɗa idanu, kawai sai ganin hawaye ya zubo masa. Girgiza kai ya yi, ya ce, "A'a, gwarzona, ban son kana saka kanka damuwa, me ya zafi? Na fa faɗa maka ka rage wannan damuwar, ka yadda da ƙaddara." Cikin hawaye ya ce, "Abba, Aisha ta kasa gane cewa son ta nake, ni kuma na kasa fitowa na faɗa mata abin da yake damuna a zuciya, ganin yadda ta yi nisa cikin son wani da bai kai ni da komai ba. Abba, ba zan iya jurewa na ga Aisha ta auri wani ba, na tabbata zan iya rasa raina. Sam na fuskanta ba ta damu da ni ko kaɗan ba, ta fi son wancan a kaina." Dafa kafaɗar sai ya ce, "Muhammad, laifinka ne, tun farko ka kasa faɗa mata, kake mayar da komai wasa a tsakaninku. Amma ni ina ji a jikina za ka samu Aisha matuƙar ta gane kana son ta, duba da ƙaunarku da kuma shaƙuwarku. Da ina da ikon baka Aisha da tuni na yi, amma ganin kada a kira ni mai son kai yasa zan ja baki na yi shiru, mu bar wa Allah ikonsa, duk yadda ya shirya haka shine daidai.
Babu yadda za mu yi, amma ina son ka ci gaba da bata kulawa fiye da wadda kake mata a baya. Ka san babu abin da mace take so sama da a bata kulawa ta musamman. To, ya jima yana kwantarwa da ɗansa hankali sai da ya ga gamsu, sannan ya miƙe ya bar ɗakin nasa zuciyarsa cike da farin ciki, ya dinga ji a jikinsa zai samu Aisha cikin yadda Allah. To, haka ya baro ɗakin ɗan nasa cikin damuwa, ransa cikin alhini, cikin ransa yana cewa, "Oh, mu kuma haka Allah ya ƙaddara mana ni da ɗana, Allah ka zaɓa mana abin da yake daidai ne." A Kaduna kuwa Nuraini ya gama faɗa wa abbansa ƙarya da gaskiya yadda suka yi da Aisha, ya ba shi cikakken adireshin gidansu da komai, ya ce iyayenta sun ba shi damar tura nashi magabatan. Haka ya fara shirin tahowa Gombe domin cikawa ɗansa muradinsa. Tun da aka tsayar da ranar zuwa, Farida ta shiga bala'i, ita dai ba ta yarda da auren wurin da za a yi wa ɗanta ba. Dini kallonta kawai yayi ya watsar, domin bai da lokacin da zai tsaya yin sa'insa da ita. To a ɗaya ɓangaren Bahijja a gajiye ta shigo gida cikin damuwa, yau ce ranar da ta ji ta tsani zuwa ƙauye, ba don darajar mai gari ba da ta yi sallama da ƙauyen har abada. Ta rasa mai ta tsarewa wasu daga cikin 'yan ƙauyen nan da ba sa son ganin farin cikinta, duk iya ƙoƙarinta sai sun yi ƙoƙarin soke shi. Ayyuka da dama tana nemo wa ƙauyen, da an zo za a fara sai a hana. Ta rasa wane ne ke bata wannan matsalar. Ganin yadda jama'ar garin suke son juya mata baya ya sa abun ya fara fita daga ranta, mai gari ne kaɗai da wasu magoya bayansa suke tare da ita. Waya ta ɗaga daga ofis ɗinsu, nan ake sanar mata da akwai semina da za a je a Abuja gobe, kuma tana ɗaya daga cikin manyan likitocin da ma'aikatar lafiya ta Gomben suka wakilta za su jagoranci jihar tasu. Kwana ɗaya kacal za su yi a can su dawo, domin dukkan jihohin arewa da kudu za su haɗu a gurin. Tun makon jiya aka sanar, amma kasancewa ba a gama tantancewa za a tura ba sai daga baya aka sanar da ita. Ranta ya yi daɗi, ta ji wani irin farin ciki ya kama ta da wannan nasara da ta zo mata. A daren ta fara shirye-shirye, nan ta fara tunanin idan ta je tana son ta ba da wani saƙo ga jama'ar duniya. A daren ta gama tsara ɗan takaitaccen jawabi da za ta yi a gurin idan lokaci ya bayar. Washe gari haka ta yi sallama da su ta nufi Abuja, a kuma wannan ranar ne Dini ya sauka a garin Gombe don nema wa ɗansa auren Aisha. Kai tsaye otel ya sauka, ko kaɗan bai yi tunanin neman danginsa na garin ba, kamar yadda Nuraini ya yi lokacin da ya zo ganin Aisha. Wani irin yanayi ya shiga na damuwa da kewa, wanda a lokuta da dama duk lokacin da ya kasance wata tafiya ta same shi wadda zai keɓe kansa, babu tunanin da yake sai na Misba ɗinsa, ya dinga jin ina ma zai ganta irin wannan yanayin, amma kullum tunaninsa da mafarkinsa sun kasa zama gaske. Shi dai dama tuni ya san ya gama farin ciki a rayuwarsa ta duniya, tunda babu Bahijja Misba ɗinsa. Tsabar muhimmancin farin cikin yaransa ya sa bai samu zuwa Abuja ba a taron likitoci da za a yi, wanda yana ɗaya daga cikin likitocin da za su wakilci jihar Kaduna, amma domin son ganin farin cikin ɗansa ya sa ya haƙura da zuwa, ya ba da uzurinsa, dole kuwa aka karɓa. Nan ya shiga tunanin rayuwarsa ta baya da Misba, wanda haka yake kullum idan rana za ta fito ta faɗi sai ya tuna ta, wanda haka ya zamar masa kamar yin ibada. Nan ya fara tunanin ta ina zai fara neman inda iyayen Aisha suke, kuma duk da ya san babban famili ne, babu wanda yake a cikin garin da bai san Alhaji Umar Faruk ba. Amma kafin ya fara kai kansa dangin yarinyar, zai fara bincike, idan ya tara komai sai ya tunkare su da magana aure. A gaje ya dawo ma masaukinsa domin bincike na farko da ya fara, ya samu labarin cewa mutumin da aka faɗa masa ba mahaifin yarinyar ba ne. A nan ya samu aka ba shi labarin daga ƙauyen da suka zo har dawowarsu nan. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, a nan ya tambaya da a faɗa masa daga wani ƙauye suka zo, ya fara zuwa can ya tattaro abin da yake nema. Nan kuwa aka samu aka sanar da shi, Duk waɗannan jawaban min batun aure ne, haka yasa ya dinga bin komai a tsari. Yamma ta ya fito cikin shiri da niyyar zuwa ƙauyen da aka faɗa masa na cewa mahaifiyar Aisha da iyayenta suna can, zama ne ya dawo da su cikin garin Gombe. Shatar tazi ya ɗauka, da yake ba mota ya biyo ba, jirgi ya hau, yana son ya gama komai cikin kwana ɗaya ya juya abinsa. Yana shigowa ƙauyen ya ji wani irin farin ciki da natsuwa suna shigarsa, ganin yanayin ƙauyen mai tarin ƙoramai da shuke-shuke da bukkoki, ga kiwo nan na shanu da sauran dabbobi. Kawai take ji wani irin sanyi da jin daɗi na shigarsa. Lokaci guda Misba ta faɗo masa domin ganin irin yanayin da take so kenan. Wani irin sabon sonta da ke wata lokaci guda suka diran masa a zuciya, haka ya rintse idanunsa yana tuno da daɗan yanayin da ya shuɗe musu.